إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 7 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai da yau muna 24 ga watan biyu shekara ta 2026 ko? A lokaci ne da muke karatu Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila cikin garin Kano. A wannan wata na Ramadan mai albarka muna karatu Alƙur'ani domin neman lada, don harafi ɗaya lada 10, Allah ka ba mu lada. Sa'annan muna ƙoƙari mu san ma'anonin Ƙur'ani, sa'annan muna roƙon Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. Dan ba ku manta ba, muna cikin suratul Maryam, a jiya mun tsaya kan aya ta 56. A yau za mu ɗora kan aya ta 57. Allah rahma, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa fil kitabi Idrisa, ka ambata cikin littafi shine Alqur'ani isar Idris, innahu kana siddiqan nabiyya, lallai shi ya kasance siddiqan, mai gaskiya, mai yawan gaskata abin da aka umarce shi ya gaskata, sannan nabiyan kuma annabi ne. Wa rafa'nahu makanan aliyya, kuma mun ɗaukaka shi zuwa daraja maɗaukakiya. Wannan cikon ayoyi ne da aka kawo na ƙisar annabawa. Ina jin na nawa kenan muka karanta? Shine na nawa? Ha? Biyar na bakwai. Anya kuwa ba ƙari? Ku dai lissafo, har yau ban sami amsar ba. Takwas, wani ce takwas, barakallahu fika. Annabawa ɗaya ɗaya da muka karanto guda takwas, wannan shine cikon su, Annabi Idris alaihi salam. Wannan wato haza Ibn Kasir ya ce haza dhikr Idris alaihi salam bi sana'i alaihi bi annahu kana siddiqan nabiyya.
Wannan ambato ne ga shi Idris alaihi salam, dan shi ma siddiqi ne kuma annabi ne. Sifofi manya-manya, nubuwa, sannan da kuma siddiqiyya, wanda ita ma matsayi ce babba. Wa anna Allah rafa'ahu makanan aliyya, kuma Allah ya ɗaga shi zuwa wato mataki babba maɗaukaki. Wa qad taqaddama fi sahih anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra bihi fi lailatul Isra wa huwa fi samai rabi'a. Ya inganta cikin Bukhari cewa manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisin Isra'i da Miraji da aka yi da shi, ya wato ya haɗu da shi a sama ta huɗu. Wannan ma wani matsayi ne. Ka san annabi ya ga abubuwa da yawa a nuna masa, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, duka har zuwa ta bakwai. To shi a sama ta huɗu ya haɗu da Idris alaihi salam. Wannan ya inganta a cikin Bukhari, wato cewa annabi ya haɗu da shi a sama ta huɗu. Sai dai bayanan da ake cewa shi ma an ɗauke shi kamar da aka ɗauke Isa alaihi salam, an kai shi sama ta hudun kuma yana nan da ransa, wannan malamai sun ce ba su inganta ba. Duk wani hadisi da za a kawo ko wani asar a ce an ɗauke shi kamar da aka ɗauke Isa alaihi salam bai inganta ba. Abin da ya inganta dai annabi ya haɗu da shi a sama ta huɗu. Maganar ko haɗuwa da wanda ya haɗu da su ai ba shi kaɗai ba ne ko? Ya haɗu da Musa alaihi salam, har ya ce ma ya ta je ya je a nemi a rago masa yawan sallah. Ya ta zuwa yana dawowa har sallah ta dawo biyar. Shi ma ya haɗu da shi. Ko da haka kun ga haɗuwa daban, sannan kuma a ce an ɗauke shi an kai shi can yana nan, wannan daban. Wannan bai inganta ba, wancan kuwa ya inganta. Eh, sannan ga matsayi da Allah ya bashi na ainihin wato nubuwa da kuma matsayi na cewa an saka sunan shi cikin Ƙur'ani a jerin manzanni wanda aka gaya ma annabi ya ambace su, waɗannan guda bakwai da kuma Haruna cikonsu na takwas kenan waɗanda muka ji a wannan kisoshi ɗin. Sannan shi wato ainihin kamar da muka ji waccan kisa bata inganta ba, saboda ana yaɗa ta da yawa cewa shi ma an ɗauke shi yana nan da ransa, wannan bai inganta ba. Na mai Allah ya ce?
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Na'am. Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, waɗancan ko waɗannan da aka ambata su ne wanda Allah ya yi masu ni'ima minan nabiyina na annabawa min zurriyyati Adama, daga cikin zurriyar Adama alaihi salam, mimman hamalna ma'a Nuhin, da kuma wanda muka ɗauke su a cikin jirgi lokacin annabi Nuhu, to su ma da su, wa min zurriyyati Ibrahima, akwai daga cikin su wanda suke zuriyar Ibrahim wa Isra'ila da kuma annabi Yaqub, wa mimman hadaina wastabaina, da kuma waɗanda muka shiryar da su muka zaɓe su muka ba su annabta banda waɗannan da aka ambata ɗin. Allah ya ce idza tutula alaihim ayatu Rahman, idan aka karanta masu ayoyin Ubangiji mai rahma, kharru sujjadan wa bukiya, sai su faɗi suna masu sujuda kuma suna masu kuka. Waɗancan ayoyin annabawa da aka lissafo mana a wannan surar, kamar da kuka ce bakwai zuwa takwas, to ba su kaɗai ake nufi ba a nan. Malamai suka ce nan minan nabiyina jinsi ne, ismul jins ne, ya haɗa su ya kuma haɗa wasu wato wasu annabawan da ba a ambata su ba a nan. Ibn Kasir ya ƙara kafa hujja da ainihin ayar da ta zo cikin suratul An'am, inda Allah ke cewa wa tilka hujjatuna Atainaha Ibrahima ala qaumi. Maganganu aka faɗo a baya, sai aka ce wannan hujja ce wacce ainihin muka baiwa Ibrahim don ya zama, wato su zama hujja ga mutanensa. Sai Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha, mukan ɗaga darajar wanda muka so, mu ba shi annabta, mu ba shi risala, ya zama manzo. Inna rabbaka hakimun alim, lallai Ubangijinka mai hikima ne kuma masani ne. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, shi Ibrahim mun mashi baiwa, mun mashi kyauta ta ɗa Ishaqa da kuma Yaqub. Kullan hadaina, dukkan su mun shiryar da su shiriya har zuwa manzanci mun ba su. Allah ya ce wa Nuhan hadaina min qablu, da Nuh shi ma mun shiryar da shi, mun ba shi annabta da manzanci gabanin Ibrahim. Wa min zurriyyatihi Dawud wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun. Duk waɗannan daga cikin zuriyar wa suke? Zuriyar wa kenan? A Ibrahim alaihi salam ko? Suna cikin zuriyar, wato min zuriyati Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Wa kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce haka nan muke sakan kama masu kyautatawa. Ihsani shine mataki na ƙarshe. Allah ya ce wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Haka nan Zakariya da Yahya da Isa da Ilyas, Allah ya ce kullum minas salihin, dukkan suna cikin salihan bayi, manzanni, annabawa. Wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta. A ganin duk waɗannan ai ba ambace su a wannan sura ba ko? Wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna alal alamin. Dukkan su mun fifita su akan sauran halittu dan mun ba su risala, mun ba su annabta. Wa min aba'ihim wa zurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah ya ce daga cikin iyayensu, iyayensu can baya kenan, ana nufin wato ainihin su Adam, in ka taho da su su Annabi Nuhu, ka taho dukkan su, Allah ya ce da ƴan uwansu da danginsu da zuriyarsu mun zaɓe su, mun shirye da su zuwa hanya madaidaiciya, hanya miƙaƙƙiya, ita ce wannan hanya ta musulunci. Yasa ba wani manzo da aka aiko shi da wani addini daban ba musulunci ba, har zuwa inda Allah ya ce ula'ika allazina hadallah, waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar, wa bi hudahu muqtadi, kuma da shiryar su ake koyi, ake shiryuwa, su ne ababen bi. Wannan cikin suratul An'am kenan. Wa qala subhanahu wa ta'ala minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Cikin suratul Ghafiri, daga cikin su su manzanni akwai wanda muka baka labarin su, muka kissanta maka su, akwai kuma wanda ba mu baka labarin su ba. Su he dai kai imani a dunkule. Allah kaɗai ya san yawan annabawa, wato manzanni an gaya mana su cikin Qur'ani su 25 ko? Amma annabawa yadda Allah ya ce wasu mun baka labarin su, wasu ba mu baka ba. Wanda aka ba mun za mu imani da su, wanda kuma ba a ba mu ba sai mu imani jumlatan. Dukkan su annabawa ne na Allah bayan su zaɓaɓɓu. To wannan ayar da muka karanto, abin da take nuna mana cewa Allah cikin zaɓin shi ya zaɓi wasu, ya fifita su. Shine aka ce ulaika lin an'ama Allahu alaihim, wannan su ne wanda Allah ya ni'ima a kansu. Kaga ni'ima, babu ni'ima da tafi annabta, ƴan uwa. Nubuwa, risala wanda aka ba manzonmu, kuma cikin manzannin shi manzonmu sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen duk manzanni. A cikin su akwai wanda suke su ne ake kira ulul azmi, su biyar, jiya mun karanta su. Ba cikin su kuma annabi yana sama da su. Sannan dukkan su kowace al'umma tana tare da manzanta, mu muna tare da manzanmu, kuma mu ne al'umma da muka fi kowace al'umma daraja. Sa nake maimaita mana, yana daga cikin hasara Allah yau ka cikin al'umman manzo, fiyayyen al'umma, sannan kuma kai tamfarin ɗin wannan matsayin, wannan darajar, ya zama cewa kana cikin al'umman manzo amma kuma baka bin manzon, baka imani da shi ba. Qur'anin da aka saukan mai, littafin da aka so, baka imani da shi ba.
Sunnarsa baka binta, ko kuma kana musulmi amma kana ta fasikanci, ayyukan saƙo, abin da annabi baya so, Allah bai so. Kaga wannan asara ce, taɓewa ce. To sai mu duba mu ga yadda Allah ya masa ni'ima, to mu ma mai ƙoƙari mu ɗarshi wannan ni'imar. Allah mun gode ma da kai mu cikin al'umman manzo. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan wannan sunna tashi. Wato sannan aka ce min zurriyyati adama wa mimman amalna ma'a nuhin wa min zurriyyati Ibrahim wa isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Sai Allah ya ce idza tutla alaihim ayatu rahmani, idan aka karanta musu ayoyin mai rahama, ayoyin Allah maɗaukaki kenan, kharru sujadan wa bukiya, sai su faɗi suna masu sujuda suna kuma masu kuka. Wannan aya tana cikin ayoyin da in ka karanta su ake so ka yi sujuda. Kai kake karatun da kanka ko kuma yi ake yi, kai kuma kana saurare kana ji, aka zo daidai wurin sai ka faɗi kai sujuda. In kai haka kayi koyi da annabawa, yadda gashi an ce in an karanta masu ayoyin Allah suna faɗuwa su yi sujuda, sannan kuma wato suna yin kuka saboda tunawa da ni'imar da Allah ya yi masu, da rahama da falala da ya yi masu a bisa godiya ga Allah. Mu ma mun zo daidai wurin aka karanta sai mu yi sujuda, ana kiranta sujudu tilawa. Sujudu tilawa malamai sun yi saɓani, shin sai da alwala ko ba alwala? Wasu ka ce sai da alwala, wasu malaman suka ce a'a, ko ba alwala sujudu shi wato sujudu tilawa kamar tasbihi ne, kamar tahmidi ne, ba sai da alwala za ka yi shi ba. Ita ma ana karanta wurin za ka iya faɗuwa kai sujada. An gane da kyau. Kuma ba ma dole sai ka kalli alƙibla ba. An fahimta? Sujudu shukuri ita ma haka, wani abu na farin ciki ya same ka da Allah ya maka, nan take za ka faɗi kai sujuda, ba sai ka je kayo alwala ba, saboda nan take abin ke faruwa. To haka nan ita ma kana cikin karatu kana da alwala haka aka fi so. In ko babu za ka iya yin ta, sunna ce ainihin wato ta magabata tun daga kan annabawa zuwa sahabbai zuwa gare mu, saboda haka sai mu kiyaye ta. An fahimta da kyau. Na'am, ya Allah ya ce.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Na'am, barakallahu.
جنات عدن التي
Wala yuzlamuna shay'a.
نعم.
Bari mu ji nan ko? Fa khalafa min ba'dihim khalfun. Waɗancan annabawa da aka gaya mana da halayyarsu da ɗabi'arsu da komansu, to sai Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai masu maye gurbi gurbin su a bayansu suka maye gurbi. Adaa'u salata, suka tozartar da sallah, wattaba'u shahawat, suka bi soye-soyen zuciya, suka bi ababen da bai dace ba, fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za su auka cikin hasara, wato ba da daɗewa ba za su haɗu da mummunar wato ainihin hasara ko kuma sharri, za su haɗu da mummunan sharri a jahannama. Allah ka tsare.
آمين.
Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amila salihan, ya yi kuma aiki na ƙwarai, aiki na gari. Sai Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna, waɗannan da suka tuba suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, su kuma za su shiga aljanna. Wala yuzlamuna shay'a, ba za a tauye masu komai ba na aikinsu da suka yi, za a ba su lada cikakke har da ƙari saboda rahama ta Ubangiji. To, bayan mun ji Ibn Kasir ya ce lamma zakara ta'ala hizbus su'ada wa humul anbiya alaihimus salam, yayin da Allah ya ba mu labarin wato rundunar nan mai cin mai samun albarka mai arziki, ita ce runduna ta annabawa. Wa man ittaba'ahum min alqa'imin bi hududillah wa awamiri, da wanda suke bin Tafarkin annabawa da manzanni, suke kiyaye dokokin Allah, suke bin umarninsa. Almu'addina bi fara'idillahi tarikina li zawajiri. Waɗannan wanda suke masu ba da farillar da aka ɗora masu, kuma suke barin ababen da aka ja masu kunne, aka yi masu gargaɗi. Bayan Allah ya faɗa mana siffofinsu da halayensu, annabawa da manzanni da bayan Allah na ƙwarai, zakara annahu khalafa min ba'dihim khalfun. Sai kuma Allah yanzu ya gaya mana wanda suka maye gurbinsu a bayansu. Su ne me? Qurunul ukhar, wani ƙarni ne su kuma na daban. Wa adaa'u salata, wanda suka tozarta sallah. Wa iza adaa'uha fahum lima siwaha min alwajibati adiya. Ita ko sallah, duk wanda ya tozartar da ita, ya wulaƙanta ta, to duk abin da yake bayan sallah mafi sauƙi ne ya wulaƙanta shi. Allah ya ƙara ma Umar yadda. Shi yasa lokacinsa in ya naɗa kwamanda za su tafi yaƙi, ko kuma ya naɗa gwamna zai tura shi inda zai tura shi, nasihar da zai mai ta farko kenan. Eh, sifishi na farko da zai ma wannan rundunar ko wannan gwamnan da jama'arsa ko ministocinsa, abin da zai gaya musu: ku kiyaye sallah. In kun kiyaye sallah, amanar da muka ba ku ta al'umma za ku kiyaye ta. In kun wulaƙanta sallah, haƙƙin Allah da ke ganin ku, ya halicce ku don sallar, to abu ne mafi sauƙi ku wulaƙanta abin da muka ɗora muku na amana. Abin da Umar ke faɗi kenan. To yau mu in an zo maganar za a rantsar da wanda za a rantsar kan ayyuka, sallah ma ba ta cikin abin da ake magana. Ko addinin musulunci yana ciki? Ba shi ciki. A ce ku je ku kiyaye sallah, gwamna ya naɗa kwamishinoni ya gaya masu, shugaban ƙasa ya naɗa ministoci, ya yi kwamanda za a tura rinduna ta kula da can wace ce, a gaya masu ko sojoji, ku kula da sallah. In kun kula da ita, za ku kula mana da rawukan bayan Allah. Akwai wannan? Yasa duk sanda aka bar musulunci, yan uwa, an halaka. An halaka, dan ba wata hanyar shiriya da za a dawo a zama an sami shiriya sai sallah. Sai me? Sai addini. Shi kuma addini ya yi umarni da abubuwa, in an kiyaye su, sababin kiyaye su ma sai Allah ya ba da zaman lafiya. Yanzu ba rikici ake ba, sai a naɗa rinduna a ce an tura ta ta kula da can 'yan bandit sun yawa, can 'yan kidnapping ne, 'yan wane ne. Sai a naɗan ai ta fama, su je su ma su zama sun zama jiki a wurin. Ana nan abin ya zama ba a daina shi ba. To me yasa? Saboda me? Kun ga abin da ke faruwa, wulaƙanta sallah. In aka wulaƙanta sallah, to abu ne mafi sauƙi a wulaƙanta komai. Li'annaha imaduddini wa ko wa qiwamihi. Ita sallah ita ce ginshiƙin addini, kuma ita ce ma duk wani abu akan ta yake tsayuwa. Sannan wa khairu amalil ibad, ita ce mafi alkhairin ayyukan bayi. Eh, sallah ba bayan kalmar shahada sai ne sai ita. In dai kai kalmar shahada kana musulmi, haife ka musulmi, to sallah ita ce farko a ɓangaren ibada, ita ake bincike. In ta yi kyau, to sannan za a zo su zakka, su azumi, su hajji, su waye. In sallah ta ɓaci, shikenan, sauran ma ba a magana su. Kamar ita sallah ita ce tushe, yasa magabata suke ba ta muhimmanci, kula da sallah. Ya jama'a, yau mun zama wasu iri kan sallah, yadda al'amari ya zama. Za ka ga ba wai nan ba, har Madina in ka santa a da ka santa a yau, za ka ji tausayi. Da Makka, da aka kira sallah a Madina, har tituna za ka ga motoci sun yi sauƙin zirga-zirga, saboda kowa ya tsaya zai sallah inda sallar ta kama shi. Hanyoyi, in ba irin hayawai hanyar da ta taho daga Makka ta bi ta Madina ta wuce Riyadh ba, nan ne ba za ka ji motoci sun yanke ba. Amma cikin gari, maganar shaguna ko ba wanda ya sai buɗe shago an kira sallah, shikenan sai an gama sallah. Amma yau duk babu, saboda an janye 'yan hay'atul amri bil ma'ruf wa nahy munkar, wanda su ne suke kama wanda ya bar shago bai kulle ba, su kai shi a hukunta shi. Yanzu babu su, an janye su. Ka ga dama ka rufe shago, in ka ga dama ana sallah kai ma kana shagon ka buɗe. To idan Madina an haka, Makka, to ina ga mu a Kano? Jama'a, yasa halin da muke ciki sai dai mu ta roƙon Allah ya gafarta mana.
Ba dan rahamar Allah ba, abin da ake ma Ubangiji a ban ƙasar nan, to da bala'in da za mu gani yafi wanda muke gani. Eh, Allah ya sauƙaƙe. Allah ya mana, Allah ya kawo mana sauƙi. Wulaƙanta sallah yana cikin abin da ke kawo tashin hankali. Aka cewa aqbalu ala shahawati dunya, ala shahawati dunya, wanda suka zo bayan wancan wato al'ummar wanda aka yaba, sai wasu ka zo su kuma wanda suka fuskanci rayuwar duniya kawai. Eh, shahawati dunya wa maladiha wa radu bil hayati dunya wa ma'annu biha. Kawai jin daɗin duniya da sharholiyarta da adanta, kawai sun natsu da duniya ita ce gaban su. Fa ha'ula'i sai da ƙauna gayya. Wannan su ne aka ce da hannu za su da sannu za su haɗu da hasara. Ya ƙauna gayya, fassara da Ibn Jarir ya rajjaha da Ibn Kasir ita ce hasaran yawmal kiyama. Za su haɗu da hasara gobe kiyama, ita ce rai. Akwai fassara da wasu suka yi cewa wata rijiya ce a cikin jahannama. Ita ma rijiyar wato ruwan dagwalo da ruwan ƙurji da waye na 'yan wuta shi yake zuwa ya taru a wannan rami. Wannan duka malamai sun ce ba su inganta ba. Abin da ya inganta fassara wurin da cewa fasaufa yalqauna ghayya, da sannu za su haɗu da hasara, za su haɗu da mummunar azaba cikin jahannam, wanda suke wulaƙanta sallah. To sai malamai suka yi saɓani kan wulaƙanta sallar, me ake nufi? Ida'ati sala, wulaƙanta sallah, wasu suka ce abin da ake nufi barin sallah, ba sa yin ta, sun watsar da ita. Eh, suna musulmi amma kuma sallar sun batta. To waɗannan sai malamai suka kawo hadisai suka ce ai ko wanda duk ya bar sallah wannan fa ya bar musulunci, domin annabi na cewa bainal abdi wa bainal shirki wa tarki sala, tsakanin bawa da tsakanin shirka shine barin sallah. Idan mai sallah ya bar sallah, shi ma ya haɗu da mushrikai da kafirai kenan. A wani hadisi annabi sai al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-sala wa man tarakaha faqad kafara. Alƙawarin da ke tsakaninmu da su ita ce sallah, wanda duk ya bar sallah shikenan ya kafirta. Mutane ne suka musulunta, to za a ce su yi sallah, in suna sallah shikenan, amma sun musulunta ba sa sallah, suna nan kan kafircin su. Ku kaga yanzu zaka ga wasu babu ruwansu da sallah, kuma wasu suna kiran kansu musulmi saboda wasu ƙudire-ƙudire na daban da suke. Fassara ta farko kenan cewa barin sallah gaba ɗaya ke nufi da ida'ati sala. Wasu malaman suka ce na tafsiri a'a ba wato aza'ul mawaqit walau kana tarkan kana kafiran. Abinda ake nufi da aza'u salata, suna wulaƙanta sallah, ba su yin ta a lokatanta. Eh, azahar da la'asar ana can ana ta sabga aiki, sai lokacin da aka ga dama a haɗa su. Eh, ko kuma magariba da isha su ma haka a haɗa su. Wannan wulaƙanta sallah ne, rashin yin kowace a lokacinta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, haka ya take ko? Lallai sallah a basa ma lokaci ce, magariba da lokacinta, isha, asuba, azahar. Kuma Allah da ikon shi da rahamar shi ya tsara lokacin yadda zai dace da buƙatar ɗan adam. A dubi tsakanin interval tsakanin asuba zuwa sallar azahar, lokacin da aka ce waje annan nahara ma'asha, mun sanya rana lokacin neman abinci, lokacin neman abinci. Tun asuba aka baka time, awa nawa ce ka lissafa zuwa azahar. Amma azahar in ce ai ya kamata dama ka yi break ka ɗan huta ko ka sami refreshing a kwakwalwarka, to sai aka ce ka je ka yi sallah. Ko meeting kake a yanki, kasuwa ce a je saye da sayarwa, shago ne rufe, ko me ake yi, amma ina shedan ya hana, sai ai ta meeting ya ce za a haɗa azahar da la'asar. Za a yi kwakwalwar ta sami refreshing, tunani mai kyau ya zo, ku yi tunani na alheri. Haka nan in kasuwar ce ai ta yi, ai ta yi, ka gaji ba za ka bari ba, ka yi sallar azahar ka huta, ka ci abinci, sannan ka dawo kai la'asar, nan ma ka huta. Ka dubi interval tsakanin abin la'asar zuwa magariba, babu lokaci. Wannan ba duk lokacin ka ne na ka nemi abinci, ka yi aiki, amma shaiɗan sai ka ga ya hana injiniyoyin ka tafi masu gine-gine, A ce an kira sallah, daga shugaban injiniyoyi ya ce duk a sauko a je a yi sallah, an gama a koma a ci gaba, ana yi? In ka tafi kamfanoni a aje aiki, lokacin sallah ya yi, a yi sallah a je a dawo, sai ga duk babu. Wannan shine ida'atu sala, wanda aka ce masu wannan za su gamu da azaba, babbar azaba a cikin jahannama gobe kiyama. Saboda haka yan uwa sai mu kiyaye, saboda mai wulaƙanta sallah yana cikin alamomi na munafukai. Wa iza qamu ila salati qamu kusalan yura'una nas. Munafukai sun tashi sallah sukan tashi da nauyin jiki da kasala, ba ma sa yi sai dan su nuna ma mutane ka a ce ba sa yi. To dan Allah kar mu zama haka yan uwa, mu gyara ya zama cewa muna sallah a lokacinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya sanyin ido na a sallah, yasa da lokaci yayi sai ya ce ma Bilal, arihuna bis sala ya Bilal, hutar da mu da sallah ya Bilal, ma'ana hutar da mu, kira sallah. Ya kira shi kina annabi ya ba komai, hankali shi ya koma kan sallah. To da za mu koma haka yan uwa, wallahi sadda Allah zai sauka mana da rahamarsa ba mu sani ba, sadda zai zama sauka mana da zaman lafiya da aminci ba mu sani ba. Dan ba wanda ya sai iya samar da aminci, security, sai Allah. A to ina wasu jama'a da za su iya ba da security a dazukan mu, a garuruwan mu, a ƙauyukan mu, ina suke? Sai Allah. To inda za a koma a bi dokokin shi, a bi manzansa, a bi ƙur'aninsa, sai da Allah zai samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki ba mu sani ba. Haka Allah ya ce, wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainakum ma'an ghadaqa. Ko da za ku tsaya kan hanya ta farki madaidaici, sai Allah ya sauko da arziki daga sama, ruwa ya zuba, sami abinci, ƙasa ta fitar ma'adanai ta inda ba ku sani ba. Amma in an kangare fa, ko ga abin sai Allah ya kwashe albarka. Eh, ko ga shi sai Allah ya jarabce ku da shugabanni, ya zama cewa ba za ku ci gajiya abin ba. Yasa ƴan uwa mu dawo mu gyara. Muna karanta ayoyin nan ba mu ji su ba kawai mu wuce, a'a, mu yi aiki da su. Sai Allah ya ce me suka yi? Wattaba'u shahawat, wanda wulaƙanta sallah kuma suka bi soyayyen zukatansu. Eh, fa sawfa yalqauna ghayya. Sha'awa, shahawat, abin da ke halaka ɗan adam abu biyu, imma shubahat wa imma shahawat. Shubaha shine wani ruɗu da zaka ga abin kamar haka yake. Eh, dai yana ɓangaren masu kafirta, masu aƙidun nan, duka shubuhat ne. Shahawat kuma su ne ɓangaren da shaitan zai zo ya zayyana maka abu. Duk yanzu kashe-kashe da ake dan a sami kuɗi, ɓangaren sha'awa ne wannan, ba shubha ba ce. Eh, su cin riba, su cin haramun, su cinye dukiyar mutane, duk shahawat ne. So yake kuɗi, so yake tara, so yake zama shine. In ka dawo siyasa, abin da ake na siyasa mara kyau da duk kashe-kashen da ake duk ƙarƙashin shahawa ne, ba shubuhat ba ne. Duk an san, kowa san ba daidai ke ba. Shahawa ita ce ɓangaren da ka san ba daidai kake ba kake. Shahawat kenan, kawai dai so kake ka ji daɗi, ka fantama, kai ma sai ka gina gida, sai ka sai mota da bai ka isa ka saya ba, sai ka hau kujerar da baka. Wannan shi ke kawo shahawat, mutum ya kauce hanya. To wata ba'u shahawat, suka bi soye-soyen zukatansu, shahawan nasu, wato ainihin sai ya zama sakamakon su shine za a jefa su zuwa ina? Wannan gayyu shine wata hasara babba wacce take babu irin ta aukawa cikin wutar jahannama. Allah ka tsare. Ya ƴan uwa, sai aka ce illa man taba, aka yi istisna'i. Suwaye ba za su shiga cikin waccan hasara ba? Allah mai rahama, mai jin kai, duk laifin da kai idan ka tuba ka ce Allah na tuba na bari, ba zan ƙara ba, Allah zai gafarta maka. Allah gafurun ne rahim, rahamarsa ta yalwaci kowa da komai. Shikenan, ba laifin da yafi shirka ka haɗa shi da wani, amma mai shirka yana tuba ya bari, shikenan. Wanda mutuwa bata zo masa ba, to Allah zai gafarta mai. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan. Abubuwa ne a jere guda uku. Kun gane? Wanda ya tuba ya bar abin da yake na shirka ko na bid'a ko na fasikanci, sannan ya zo ya yi imani na gaskiya, wato imani ba na yaudarar kai ba, sannan kuma ya bibi imanin shi da aiki na ƙwarai. Ba za ka ce na yi imani zo kai sallah, a'a ni na yi imani shikenan. Zo kai azumi, a'a na yi imani, ni na yi imani. Imani ba aiki?
Tare suke. Duk inda zaka ji an ce za ce lallazina amanu wa amilus salihat, tare suke. Wanda duk ka ji ya raba aiki da imani, murji'i ne. Wata aƙida ce ta wasu da aka can a baya, wanda an ce suna nan tana shigowa a yanzu, tana farfadowa. Yanzu mutum ya ce shi musulmi ne amma baya sallah, eh, baya azumi, baya kuma yana ta taɓargaza iri-iri. Saboda me? A shi imani kawai shi kenan, imanin ya isa. Allah ka tsare mu, halaka ce ƴan uwa. To ainihin wanda ya imani kuma ya bar abin da yake na ɓanna, ya aiki na ƙwarai, Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna, waɗannan za a sa su aljanna. Waccan gayi ɗin ba za su shige ta ba, wancan hasarar babu, Allah zai gafarta musu ya yafe musu kamar ma ba su taɓa yi ba. Wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su da komai ba, ma'ana ba za a tauye musu komai ba, wai saboda da sun yi laifi. A'a, al-islamu yajibu ma qablahu. Idan kafiri ya kafircinsa, duk radda ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wannan kalmar shahada ta share duk abin da ya na kafirci. Ba za a waiwaya ba, ba za a bincika ba, ba za a ce da ya kaza ya kaza ya sha giya yau, a'a, tunda da ya musulunta ya tuba shikenan ya ja layi. Kuna fahimta? Haka ya kamata wasu abubuwan yau da ake rayuwa, in mutum ya laifi ya da ya yi aka kama shi, to sai a ja layi. In na mai da haƙƙi ne ya mayar, shikenan a ƙyale, ba kuma a shiga a yi ta terere ana ta cin mutunci, ba daidai ba ne. Allah gafurur rahim ne. Ba ya laifi ya tuba shikenan Allah sai ya yafe mashi. Haka ya kamata in kai haƙƙin ba naka ba ne ba za ka yafe ba, to sai a ɗau mataki na gaba ka abin ya faru, a ja layi, saboda ci gaba da binciken abin da ba za a iya maganin shi ba, ba abin da yake haifarwa sai fitina. Allah ya sa mu gane. Wannan aya tana daidai da aya cikin suratul Furqan da Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahima. Ita ma da aka jero wasu abubuwa ne na bayi mai rahama, siffofinsu, aka ce wanda ya kaza ya kaza ba daidai ba, da aka ce wanda zina la da una ma Allah ilahan akhara ko wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama. Wanda ya auka ya je zina ko ya kashe rai, to ya auka cikin babban zunubi. Eh, yudha'afu lahu al'azabu yawm al-qiyamah, za a nanninka masa wato azaba ranar kiyama, wa khuludu fihi muhana, kuma ya dawama a ciki domin akwai shirka a ciki ko. Allah ka tsare. Allah ya ce sai dai wanda suka tuba, wanda ya tuba ya yi imani ya aiki na ƙwarai, to irin waɗannan za a canza masu mummunan aikinsu da kyawawa. Kana Allahu ghafurur rahima. Saboda haka ƴan uwa mu kula da sallah, ƴan uwa mu kiyaye ta, mu daina tozarta ta. Duk abin da kake kana neman albarka, kiyaye sallah. Amma haƙƙin iyaye ne ka kiyaye shi in kana neman albarka a rayuwa. Domin muna so albarka ta sauka mana, muna ta addu'a, muna cewa mu yi addu'a Allah ya yi mana kaza, to mu dawo mu kyautata abin da Allah ya halicce mu dan shi, ita ce sallah. Eh, bayan tauhidi ya kyau sai sallah ita ya kyau, sauran abubuwa za su kyautata. Amma sallah ana wulaƙanta ta, ga yadda ake sallah, kowa inda ya ga dama zai. Masallatai a bar su ba kuwa, can jam'i, can jam'i, can mutum uku, can huɗu, ba je masallaci ba. Sahabbai suke cewa zamanin su in ka ga mutum bai je masallaci ba, alama ce ta munafunci tare da shi. Zamanin manzo kenan, ba wanda yake latti zuwa sallah sai wanda ake tuhumar shi da munafunci. Mu kuwa a kira sallah sai ka ga babu, musamman a ce ma ba cikin Ramadan ba. Amma cikin Ramadan yanzu babu laifi, dan masallatai cika suke hawace, sai ka rasa wai bayan Ramadan ɗin ina wannan mutanen da suke cika masallacin, ina suke? Wallahi abin akwai ban tausayi, wallahi tallahi akwai ban tausayi. Kaga masallaci ya cika dam, kafin kai liman ka zo tana ya cika. Amma lokacin ba azumi ba sai ka zo kila sa a sahu ɗaya biyu, sai an tada sallah an kusa gama sannan zai cika masallacin, zai cika waje ko a'a. Amma yanzu har waje ina suke? Da kuna ina ake sallar a masallaci babu ku? Kuna bauta ma Ramadan ne ko Allah kuke bauta ma? In Allah ne yana nan a yanzu cikin Ramadana da kuma bayan Ramadan, kuma shi muke bauta ma ba Ramadan ba. Saboda haka yan uwa, dan Allah a gyara. Me Allah ya ce?
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب.
Na'am.
إنه كان وعده مأتيا.
Na'am.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Na'am, barakallahu fik. Wannan ayoyi ci gaba ne da bayani. Ibn Kasir ya ce aljanna ce wacce za a shigar da wanda suka tuba ɗin nan da aka ce illa man taba wa amana wa amila salihan. Kun gane? To amsa ce nan su ne za a faɗa mana aljannai da wacce za a saka su ciki. Allah ya ce jannati adnin lati wa'ada rahmanu ibaduhu bil ghaib. Aljanna ko aljannai jam'i ne na aljanna ko? Wato aljanna ta dawwama ta dindindin ita ce adinin allati wa'ada rahmanu ibada, wacce Ubangiji mai rahama ya ma bayinsa alƙawarinta bil ghaibi, alhalin ba su ganta ba. Ba su ganta ba. Duk mumini yanzu ya yarda akwai aljanna, ya imani da ita, tana nan, an halicce ta, an tsara komai a ciki. Jira ake yi a yi tashin kiyama, a yi hisabi, ɗan aljanna su shiga, Allah saka musu. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, lallai shi alƙawarin Allah kuwa ma'atiyan, wanda yake zuwa ne ko wanda za a je ma ne. La yasma'una fiha lagwan, ita aljanna da za su shiga za a sa su ba za su ji wata magana ta banza ba, yasassan magana, illa salama, sai dai sallama kawai, sai aminci. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, arzikin su na cikin aljanna safe da maraice. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Tilkal janna, waccan aljanna. Aka ce tilka, ba ce hadhihi aljanna ba. Aka ce tilka kamar ga ta can a sama, ga ta can nesa, dan kai kwaɗayi ɗan uwa, ka mai da hankalin ka tattara ka nemi aljanna. Tilkal janna, waccan ita ce aljanna allati nurisu min ibadina, wacce za mu gadan mu da bayanmu, man kana taqiya, wanda ya kasance mai jin tsoron Allah, mai takawa, shi za mu gadan ma. Kullum nakan jaddada mana in muna karanta Qur'ani mu riƙa kula da siffofi su ake faɗi, ba ce ake wane da wane shi za a wasu siffofi ne za a faɗi, sai kai kuma ka waiwaya ka ga ka siffanta da wannan siffa. Da aka faɗa sai aka ce za mu gadar da ita ga bayanmu, sai aka ce man kana taqiya. Bayan Allah suna da yawa, dukkan mu da mu da kafirai duk bayan Allah ne. Amma suwa za a gadan mu da aljanna? Man kana Taqiyan.
taqiya.
To sai ka laluba ka san mecece a taqwa, sai ka ga ka siffanta da ita. Malamai suna fassara ta cewa taqwa ita ce imtisalu awamirillah wa bi nawahi, bin dokokin Allah sau da kafa da nisanta hane-hanensa. Wannan ɓangare biyu su suka su ne taqwa. Dokokin Allah kana bi sau da kafa, hane-hane kuma kana nisanta, to kai ne muttaki. Allah ka saka mu cikin su. Wannan ayoyi za mu ga, ku duba kullum Qur'ani da ke tafiya, a faɗi can a faɗi can, kai kuma sai ka ga me za ka zaɓa. Ba za a yi ta maka wa'azi ana faɗa maka magana wuta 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 ba. A'a, in aka yi dan ka guda ka nisanci abin da zai kai ka wuta, sai kuma a dawo a gaya maka aljanna aljanna, dan kai kwaɗayi ka dawo ka zabura kai ta aikin da zai kai ka aljanna. Ƙur'ani kenan, wa'azi da Ƙur'ani kenan, ba abin da ya fi shi. Dan shi zancen Allah ne, ba surkulle ba ne, ba dabo ba ne, ba kuma wani maganganu ne da ake yin su irin na maulan kayan nan ba. Ƙur'ani kenan, shine za ka ji yanzu ka ji, gobe ka ji, an jima ka ji, kullum baka gajiya da jin Ƙur'ani inda kana da imani. Yanzu ba karatu muke ba, jiya ba mun yi ba. Yanzu in ka tashi ka tafi a motar ka ka danna Ƙur'ani, za ka ji da shi. Ka koma gida ka ji Ƙur'ani, za ka gaji. Kullum mu'jiza kenan ta Ƙur'ani, zancen Allah. To a wannan wurin muka duba za mu ga cewa wato ainihin ita aljanna wanda suka yi imani da ita ba su ganta ba. Malamai suka ce to da sun ganta fa yaya kwaɗayin zai zama? Yanzu baka ganta ba, duk abin da za ka yi hasashe ka yi tunani ɗan uwa, sai dai ka hararo kawai. Fiha ma la ainu ra'at Wala uzunun sami'at wala khatar ala qalbi basharin. Ba idan da ya taba gani ko kunnen da ya ji ko zuciyar da duk wani abu da za ka gani a duniyar nan ko sai dai kamanceceniya kawai, amma ba irin na can ba ne yan uwa. Shi yasa wallahi mu nemi aljanna yan uwa, mu dage. Ba abin da zaka a sararin duniyar nan ka ci riba shi sama da abin da kake zama na neman aljanna ne, domin ita ce tabbatacciya, nema ce ɗorarriya. Jannatu adinin aka ce, adinin wurin zama na dindindin har abada. Me ke tada hankalin mu da muke duniya yanzu? Duk wata nema gushewa. Masu mulki nan namu tun ba su gama tenuwa farko ba hankalinsu ya fara tashi, ya za su tenuwa ta biyu? Maimakon su bari su ƙare lami lafiya su sauke nauyin da ke kansu, ‘yan hudun ta ƙare su kuma shi kenan Allah ya raya su, sai kuma a nemi tenuwa ta biyu. Amma tun ba a je ko ina ba magana tenuwa ta biyu ake, ya za a same ta, wai zan kar ta kushi, kuma wallahi za a yi ta ita ma kuma za ta ƙare. Haka kana nan matashinka kana ta harbin iska, tsaya ka bi Allah, kwatsam sai ka ji tsufa ya zo ba shiri. Kana nan da ranka kwatsam sai mutuwa. Kana nan da wadata wata ran sai ka ji babu. Ya jama'a, waɗannan abubuwa a duniya suke, a lahira jannatu adinin ce, aljanna ce ta dindindin. In sun shiga sun shiga. Mun karanto a baya za a yanka mutuwa, balle ma su ce mutuwa za ta zo masu har abada. Kuma daɗi ne da dindindin. Nan daɗin nan ƴan uwa ku dube da yake, in gida kai ya shekara 20 ba shi ake yi ba, yana ne yana buƙatar renovation, a gyara can a toshe can, banda aljanna yan uwa. In abinci kake ci za ka kai gaba da abinci ma bai maka daɗi. Can ko kullum kana nan zanzan, mata zanzan, kowa zanzan. Ya jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah, mu nemi aljanna. Wannan magana ba ta bace, Allah ne ce jannati adinin wa'adar rahmanu ibadahu, wanda Allah Ubangiji ya yi ma bayansa alƙawari bilgai ba su ganta ba, tana nan. Sun yadda, mun yadda, Allah ka ba mu. Alƙawarin Allah na tashi yasa aka ce innahu kana wa'aduhu matiyan, alƙawarin sa ma'atiyan. Wajen fassara ma'atiyan dan malaman tafsiri suka ce wai ma'atiyan ismul maf'ul ne ko ismul fa'il, zai zo ko za a je mai alƙawarin Allah din. Aljanna zo mata za alƙawarin yau za ka mutu kai dan ai sai an mutu za a je aljanna ko alƙawarin Allah na za a mutu a shiga aljanna, tarar da shi za a yi koko shi zai zo. Haka malamai suka ta ƙara ma junansu ilimi akan wannan fassarar. Ka ce kaga yasa Larabawa suke cewa atat alayya 50 sana, ko kuma wa ataitu ala 50 sanatan. Kaka ce kilahuma bi ma'ana wahid. Ko atat me kenan? Alayya 50 sana, shekaru 50 sun zo man. Ko kuma ka ce me wa ataitu ala 50 sana, na je ma shekara 50. Me bambancin su? Shekaru 50 sun zo man, ko kuma na je ma shekara 50. Me bambanci? Ce kilahuma. To haka nan wannan ma'atiyan din yake a nan, innahu kana wa'duhu ma'atiyan. In ka ɗauke shi ma'atiyan, alƙawarin Allah zai zo, za a mutu kuma ɗan aljanna zai shiga aljanna. Ko kuma a'a, kai ne za ka je mashi, rayukan kwanakin ka za su ƙare, suna ƙarewa sai ne sai mutuwa. Duk ma'ana guda ce. La yasma'una fiha lagawan illa salama, ba za su ji wata yasassan magana ba. Lagau, malaman tafsiri suka ce duk magana ta banza mara daɗi, irin su magana batsa, magana wofi, magana za ta ɓata rai, babu ita a cikin gidan aljanna. Illa salama. Salaman suka ce salaman tsakaninsu su ‘yan aljanna, ko salaman wanda mala'iku za su riƙa masu. Duk nasoshi sun tabbatar da wannan. Akwai nasoshin da suka zo ‘yan aljanna za su riƙa ma junansu sallama, suna fira, suna tattaunawa, har ma su riƙa tuna rayuwarsu ta duniya. Suna fira, suna kashin gide, Allah ka samu. Sannan ‘yan mala'iku za su riƙa shigowa a ga su nan, wato irin kamar yadda ake ɗaukar ma'aikatan jirgi ko? Kasan ba a ɗaukar tsofaffi, wildanan mukhalladuna ko? To irin su ne za su shigo, su ne masu sallama, suna ba su abinci, su ne masu hidima. Allah ka saka mu cikin gidan aljanna.
Sai Allah ya ce walahum rizquhum fiha bukratan washiya. Arzikin su na nan a cikin ita aljannan, yana tare da su, ba wai za a tafi a yi oda ba kafin a kawo yunwa ta kama su. Yana nan a cikin aljanna komai. Ko komai gashi nan intact ɗan uwa. Allah ya ce bukratan wa ashiya, safe da maraice. Da kuma gashi ana cewa ita aljanna babu shamsan wala zamharira. Ya za a ba rana ta hudo a ji zafin ta? Babu. To ya za a gane? Amma kai ne ka shiga irin manyan hotel ɗin na yau da ake yi, ana ciki nan komai na nan, abincinka, hasken cikin shine ba hasken rana ba, ba ka gane asuba ta yi, sai dai kai mai son sallah ne time ka yi, ba ka gane azahar ta yi, ba ka gane magariba ta yi. Haka aljanna take yan uwa, ta fi waɗannan hotel ɗin yau da ake. Komai na ciki na za a kama abinci. To haka bukuratan washiya da za a kama su, kawai haka aka tsara, lokaci ya yi aka yi taminin ɗin sanda suke buƙata abinci, sai dai ga abinci kawai. Allah ka sa mu aljanna ya Allah, ka azurta mu da wannan nema. Shine sai Allah ya ce tilkal jannatu, tilkal jannatu, waccan fa ita ce aljanna allati nurisu min ibadina, wacce za mu gadan ma da bayanmu. Ka gani, ashe kenan za a gadar da abin da in aka ce gado ba naka ba ne har abada, wani na kuma ƙwace maka. To nan fa gidan duniya in ma ka gada, kai kuma za ka bar shi a gada, za ka tafi ka bar shi can. Ko an je an je kenan. Allah ka gadar mana da wannan gida. Amma meye ne abin da ke samar da gidan? Ina ka ce man kana taqiyan, wanda ya kasance mai jin tsoron Allah, mai taƙawa, shine zai sami wannan gidan. Ba wai a'a haka kawai za ka yi ta tunanin an ce aljanna ka ce ai aljanna ta mai rabo ce. Ka duba can cikin sunan mu'minuna, Allah ya ce kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Haka aka lissafo su ba lokaci har zuwa inda Allah ya ce ulaika humul warisuna alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Kaje ka karanta sunan mu'minuna ka ji farkonta da aka lissafo siffofin su har zuwa aya ta 11, ka karanta ka ji. Eh, kada aflahal mu'minun, mu'minai sun sami rabauta, sun rabauta. Alfalah shine rabon da zaka samu na dindindin na aljanna. Su ne suwa? Allazina hum fi salatihim khashi'un, masu jin tsoron Allah a cikin sallar su, khushu'i in suna yi sallar kadai Allah suke wato tunawa, ba kasuwar su ba, ba iyalin su ba, ba abin nan ba. Har inda aka ce waɗannan su ne wato masu gado, warisuna kenan, allazina yarisuna firdausa, wanda za su gaji aljannan nan ta firdausi, hum fiha khaliduna, su masu dawama ne a ciki. Ina ga kamar an nuna man lokaci ko da sauran aya gaba za ta shiga, ya cika mako. To sai mu haƙura ƴan uwa, mu tsaya nan. Abin da muka ji na daidai Allah ya mana tare a ladan, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta man. Allah Ubangiji ya azurta mu da shirya ta Alƙur'ani. Malam Ahmad yakan ce a karanta abubuwa da suka shafi fawaid ko waye na abin da muka karanta fa'idoji, ina ga duk kusan mun shigar da su a cikin karatu, ba sai mun ware su mun karanta su ba. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tare a ladan, abin da ne kuskure Allah ya gafarta mu. Wannan azumi da muke ciki Allah ya karɓa mana. Eh, akwai rashi da aka ce ko Aminu ɗan gidan Baba Abdulkadir a nan Kundila, dattijo, to ɗansa magidanci Allah ya masa rasuwa yau, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Duk magabatan mu Allah ya gafarta masu, Allah ya yafe masu, ko kuma Allah ya sa mu cika da imani. Sannan akwai ɗan uwa a Alhaji Kabiru, shi ma babarsu yau ta sami paralyze, ya ce man da asuba ta shiga ban ɗaki ta faɗi, yanzu tana nan asibitin Aminu Kano sun kawo ta. Ina neman addu'ar ƴan uwa, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya tashi kafaɗarta. Dukkan marasa lafiya mu na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka kare mu da lafiya da imani. Wannan wata mu da muke ciki mai albarka, Allah ka haɗa mu da albarkansa, Allah ka haɗa mu da duk abin da Allah ke na ni'ima da rahama da jin ƙai, Allah ka ba mu. Muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi, Allah ka yaye mana halin da ake ciki mara daɗi. Matasan mu Allah ka ba su abin yi, Allah ka shirya mana da su. Wannan gari namu Allah ka ƙara masa zaman lafiya, ƙara masa albarka. Matasan mu ka ba su abin yi. Allah Ubangiji, akwai masu kawo Ma yara da suke da su suna buƙatar aure, mata, Allah ka ba su mazajen aure, Allah ka ba su mazajen aure, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Su ma mazan da suke buƙatar auren, Allah ya sare masu, Allah ya sare masu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.